Mana abinci ba. Babu. Wallahi da azimi ina sahur yau sai da karatu da. Ina sahur yau sai da dai karatu da aka kawo da to nika ɗan ci ɗan kaɗan ne da daɗi da daɗi ya ƙara sa abinci. Sai ce Allah akbar. Manzo Allah sai na lissafi cewa ɗan tuwon noma nawa na ci. Wallahi Allah wallahi ba zai ci wannan to Allah ka san. Ai gaskiya ne. Haka yake ci abinci da ba ana karatu don Allah ake. Haka yake ci da yatsu saboda Allah, saboda Allah ne za ka ɗauka. Wannan ko nama matarka ta samu wannan gara ba ku da nama ne ka san ba nama. Amma ka ji yatsun nan sun riƙe. Wannan ko wani ɗan ƙanƙanin nama ne za ki samu na haka. Ai ka fi ka ci ka rungume shi ka kai mai cafka sosai. A ba a ba. An fahimta ko? To saboda haka ya halatta ba haramun ba ne. Ta yiwu kaga annabawa a ciki wanda ba zai soki mutuncinsa ba. Sai ce kamar me?
نعم، بل هي معلوم.
An yi izini, ai an masu an yi izini cewa su yi abin da yake mubahi.
نعم، وأيديهم.
Ka aidi gairihim musallaqatu alaiha. Yadda Allah ya ba mutane dama su aikata abin da yake halal, su ma annaba wato mubahi an ba su dama in suna da sha'awa kuma abin ba mai suka ba ne.
نعم، إلا أنهم مما خصوا به من رفع المنزلة.
Yawwa, amma yana cikin abin da su aka keɓance su ba wai kowane mubahi ba ne domin kare darajar su ba. Daraja ya kai darajar annabin Allah? Ai kaga wannan daraja ne da za a kare ta kowane irin hanya. To shi yasa ba za ka same su. Malamin wannan karatu yana kawo shi ne don gane da abin da ake so mutum ya itikadi zuwa ga janibin annabi. A nan kawai ya isa ka san annabi ba irin kamar kai ka gwada a ce manzo Allah an ce ai koyi da shi, a ce ga manzo Allah ne abin da bai kamata ba, wallahi ƙarya ne. A barin ba sai taɓa faruwa ba wannan. Na sai ce
نعم، وشرحت لهم صدورهم.
Wasu da haɗin suduru a kuma su Allah ya buɗe masu kirazansu.
من أنوار المعرفة.
Na daga hasken ma'arifa.
نعم، واصطفوا
Wasu kubi kuma Allah ya zaɓe su da wannan.
نعم، من تعلق بآل بالله وداره.
Min ta'alluqi balihi shine zuciyarsu, shine babu zuciyarsu ya riga ya rataye da Allah.
نعم، والدار الآخرة.
Kuma zuciyarsu ya yi ta'alluki da lahira.
نعم، لا يأخذون من المباحات إلا الضرورة.
Malam, in aka ce ma abin mubahi ne domin abin da muka faɗa ɗin nan. In aka ce ma wannan abin mubahi ne, su annabawa in kaga sun yi wani mubahi to abin da zama darura ba yadda suka iya. Darura ba yadda suka iya. To kaga a shi yanzu annan ya nuna maka ba za su yi ko da a mubahi abin da zai soki mutuncinsu ba.
مما يتقون به.
Domin abin da ya taƙawwuna, Abin da yake zai ba su ƙarfi ala su luki ɗariƙe Akan hanyar wato rayuwarsu.
به. طريقهم. وصلاح دينهم.
Yau da kuma gyara addininsu.
وضرورة
Da kuma lalura a duniyarsu. Misali an ce an halatta mutum ya ci abinci, to sai ka ga in za su ci abincin ba ma da kawai sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su yi shi yadda na faɗi su saki jiki mutum kawai shi kada ya ije ba abinci mutum biyu ya kama ci bai ji bai gani ba. An gane? A suna cin abinci ne ta yadda kawai wato jikinsu zai ƙarfi, domin shi jiki in bai samu abinci ba yana rauni, shi kuma zuciya in bai samu zikiri da istighfari ba sai ya yi rauni. To saboda haka a abincin kamar yadda na kwatanta cewa da Allah haka yake ɗiba abinci, kuma babu a ce an ƙirga wa Allah ya yi loma 10 yana cin wani abu, babu shi. Duk abin da ya faru na cewa akwai yunwa, kuma wanda Allah sallallahu alaihi wasallam an ce da wahala wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ce wa iyalansa ina jin yunwa da wahala. Sukan gane manzo Allah zuwa ya ce ko kuna da wani abu nan? To an san manzo Allah yana so abin da zai taba ke yunwar kenan, amma ya ce yunwa manzo Allah ya kira wannan to kamar kaskanci, kamar kayan kuka da Allah ke baya ne. An fahimta ko? To saboda haka duk abin da yake mubahi suna amfani da wanda za su iya takawwauna da shi zai sa musu ƙarfi. Ala ayi hal mu muna da abubuwa mubahi wanda yin su wajibi ne ko kuma kamar wajibi ne, ma'ana in baka yi su ba a rayuwar mu na yau sai zama ya san yadda darajar mutum da kimar mutum a cikin mutane. Sannan kuma kai ba za ka iya rayuwa kai kaɗai ba sai ka shiga ɗan uwanka, ko da daɗi ko ba daɗi. In ya so ni da kai mu zauna, mu tashi mu zagi wanda muka zauna, shi da shi su zauna, haka ne za a yi ta rayuwa. Mutum ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba. To mu namu na da bambanci da nasu, saboda haka shi ya.